Wannan shi mana cin husnul ishra, iya zama yadda ake kulawa. To sai kuma wata matsalar wanda yanzu take da tsauri, sai an yi hankali. Ana fama da larurar taɓin aljan. Ita kuma shi kuma larurar taɓin aljan ba kowa ne yake dama gaskiya ba ce. Iyaye na mace ita kanta in tana yi sai su dinga zagin ta ce ƙarya take. ‘Yan uwanta sai su ƙaryata. Su sai in abin ya ɓaci an bari ya faskara zai wuyar magani, sannan kuma sai a yadda. To wata za ta je gidan mijinta tana tare da masul jinni, zai dinga yin wa'yansu ɗabi'u iri-iri wanda za a ɗauka ita ce. Shi bai nutsu ba, iyayenta ba su nutsu ba, nasa iyayen ba su nutsu ba, sai shaidan ya sa a raba auren. To don haka in mace aka fara ganin wa'yansu ɗabi'u marasa kyau suna fitowa, to sai an yi hattara, sai an ba a hankali, iyayenta su bi su dinga bin diddigi, shi ma mijin ya haƙuri kai ya saurin saki, a dinga bin diddigi har sai an gano bakin zaren, an gane cutar. Wata za ta zo ta zagi mahaifansa iyaranta, amma aka ba a hankali sai a samu wannan ne. Abinda sai a tsamaci cewa rashin mutunci ne kawai ya haifar da abu, amma sai a tsamaci wannan ne. Wata in ta yi abinci gaba ɗaya gidan ba zai iya ci ba, wanda zai iya cin abincin, sai ka tarar larura ce ta taɓin aljan. In ta warke, in ta yi abincin kowa zai ci yana tanɗar baki. Amma in ba a nutsu ba, to shaiɗani zai aikinsa na raba auren, ta je ta sake wani ai ta fama. Saboda haka nake son maza a irin wannan mahallin a dinga yin haƙuri, ana bi a hankali, ana bi a hankali, ana bi a hankali. Akwai ƙarya da na taɓa samu, an ɗaura aure, ana ɗaura aure yau, kashe gari ya zo gidan mijin da munna, tana ta fatan izo. Yana zuwa da ta zo sai ta cikume kwararsa a bainar jama'a, ta dinga runduma masa ashar, sai ya sake ta, sai ya kaza kaza. Yi mamaki, mahaifiyarta ta zo, wance ta zagi mahaifiyar, rufa mun baki. Sai mijin ya ce mahaifiyarta ta kama kuka, ta shiga ɗaki ta riƙe shi, sai dai ya sake ta. Shikenan sai ya sake ta, ta sake shi. Tana sakin su kuna kan su ta, wane yaushe ka zo? Sai mahaifiyar ta kai mata duka yau, ta ce ban san lokacin da ya zo ba, aka aiko min gida, na tura iyali suka je, ana faɗa mana ce shaidan ne. Yana sakinta, ashe ba ita ba ce. Kuma sai ta ganshi take cewa wane yaushe ka zo? Tun ji nake son ganin ka. Sai kuma koke-koke. Ya ce to kun ga irin sharrin wannan abu. To wannan shi nake son wato a nutsu a cikin wani tashin hankali muke gagarumi a yanzu dangane da zaman aure.